Ƙasar Iran ta halbo jirgin ruwan ƙasar Amurka, wanda wannan jirgin ya ɗauko ne mai wanda yake da mai ne mai yawa a cikin jirgin, amma kuma ƙasar Iran ta halbe shi a cikin ruwan Kurmus. Barka da lokacin, da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, da Allah wannan bidiyon muna son ku yi sharing ɗin shi zuwa ga mutane saboda su gani su amfana, saboda wannan saƙo ne wanda yake da muhimmanci sosai a wannan na politic tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wannan saƙo ne wanda ke zo mana kai direct, kai tsaye, abin da ƙasar Iran ta ce ko kuma abin da ƙasar Amurka ta ce. Ina da yaƙin cewar babu wanda ke samun saƙo akan TikTok wanda yake magana da Hausa kamar ni, wanda ke samun saƙo na gaskiya. Mu je kai da cikin magana. Ƙasar Iran ce ta halbo jirgin ruwan ƙasar Amurka wanda ya zo wucewa da mai tsakanin ruwan Kurmus da ƙasar Iran. A wani lokacin sai ƙasar Iran ta halbo shi sakamakon ina ga jirgin nan bai bi kan ka'ida bane ko kuma me, amma kuma ai an yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ga abin da Donald Trump ya ce. Donald Trump sai ya bada amsa cewa Iran ta karya yarjejeniyar da take tsakaninmu da ita, alhali cewar jirgin mu ya je wuciya tsakanin ruwan Kurmus, ƙasar Iran ta halbo shi. Wannan sanadiyya ya sa mai ya ɗaga ko mai ya tashi. Amma kuma Donald Trump wannan amsa kaɗai ya bada, har yanzu bai ce komai ba. Shin za su mai da martani akan harin ko kuma a'a, ba za su mai da martani ba? Ku biyo mu zuwa bidiyo na gaba daga nan zuwa ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12. Idan Donald Trump ya ƙarin wata magana, insha Allah zan kawo muku ita in ga muku abin da ya ce. Muna da buƙatar da Allah ku yi sharing in bidiyon nan, ku yi duet ɗin shi, kuma ku yi follow, saboda bidiyo na gaba idan ya zo ku same shi akan lokaci.
Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wato wani jami'in ne na ƙasar Iran ya ce ya buƙaci ƙasar da ta sa maƙudan kuɗi ga duk wanda ya kashe Donald Trump. Allahu akbar kabiran. Kaga mutanen ƙasar Iran ba sun fi ƙasar kanta buƙatar wannan rigiman. Kaga jami'i ne yake cewa a sa kuɗi ga duk wanda ya kashe Trump. Allah ya ba ku sa.
A yayin da Donald Trump ke shirin share ƙawayen Amurka, inda ya kulla sabuwar yarjejeniyar soyayya da tsohon abokin gaba, wato Recep Tayyip Erdogan na Turkiya, tare da yi masa kyautar jirgin yaƙi mafi hatsari a duniya. A can gefe guda kuma wani asiri ya tono wanda ke cewa Benjamin Netanyahu ya kai hari Iran a lokacin farkon rikicin ba tare da izinin Amurka ba. Sai dai kafin mu kawo muku cikakken rahoton tonon asirin Netanyahu, bari mu fara da batun Turkiya da kuma shugaban Amurka Donald Trump. Shekaru da yawa da suka gabata, akwai wani abu guda ɗaya da ba a canza shi a Amurka, wato manufar ta game da ƙasar Isra'ila. Shugabanni da yawa sun shuɗe, gwamnatoci sun canza, haka ma jam'iyyun siyasa sun canza baki ɗaya, amma ko 'yan Democrat ne ko 'yan Republican ne suke mulki a Amurka, Amurka ta fi karkata ga Isra'ila. Sai dai kuma a yanzu Donald Trump ya fito da wani irin sabon salo. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan, wanda ke kiran Isra'ila a matsayin ƙasar 'yan ta'adda, sannan yake kiran mayaƙan Hamas a matsayin masu fafutukar kwato 'yancinsu, ya kuma kira Washington a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Yanzu kuma shine sabon babban abokin Trump. A shekaran jiya, yayin da yake tattaunawa da babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO, wato Mark Rutte, Trump ya cika bakinsa da yaban shugaban ƙasar na Turkiya. Ya yi ta nanata cewa Erdogan shugaba ne ƙaƙƙarfa, jarumi kuma aboki na gari. Ku saurari abin da yake cewa. Erdogan babban shugaba ne, mutum ne mai ƙarfi sosai da rundunar soja mafi ƙarfi. A gaskiya Erdogan mutum ne na gari, sannan duk abin da na buƙata daga gare shi yana yi min. Kuma kar ku manta shi mamba ne a ƙungiya mafi ƙarfi, wato ta NATO. Kuma tabbas zan yi wani abin da zai faranta masa rai sosai. Sai dai masu sauraro, wannan shugaban da Trump ke ce masa kakkarfa shine a 'yan watannin da suka wuce ya hana Amurka amfani da sansanonin sojan ƙasar Turkiya a lokacin yaƙin Iran. A matsayin sakamako kuma, Trump na son ya faranta wa Erdogan rai ta hanyar ɗaukar wata babbar tsaraba zuwa ƙasar Turkiya a taron tsaro na NATO da za a yi a watan Yuli. Trump ya bayyana sha'awarsa na sake dawo da Ankara cikin tsarin ƙera jiragen yaƙi na F-35. Sannan ya ce yana son tallafawa aikin ƙera jiragen yaƙin sa kai, wato stealth, na ƙasar Turkiya ta hanyar ba su injunan Amurka. Ku saurari wannan: suna son injinan jiragen yaƙi na F-110, sannan suna son jiragen yaƙi na F-35. Shin kana son zuwa Turkiya da babbar tsaraban ne? Eh, ina tsammanin haka. Shi memba ne na NATO. Wasu mutanen ba sa kallon sa haka, amma tabbas haka yake. Shi.
Memba ne mai ƙarfi na NATO. Watakila zan yi wani abin da zai faranta masa rai sosai. Ku gaya masa ina gaishe shi, mutumin kirki na ƙwarai. Don haka a yanzu, masu sauraro, Trump na son baiwa Turkiya jirgin yaƙi mafi girma na zamani wanda ke da fasahar stealth da Amurka ta mallaka. Sai dai fa amma kar ku manta, wannan shine shugaban Amurka da ya kori Turkiya daga jerin ƙasashen da za a siyar musu da F-35 a shekarar 2019. Kuma ba don komai ba saboda Erdogan ya yi taurin kai, ya yi watsi da buƙatar Trump, inda ya sayi tsarin makami mai linzami na Rasha ƙirar S-400. A wancan lokacin Trump ya ce fasahar Rasha za ta zama babbar barazana ga jirgin yaƙin na NATO. Amma masu sauraro, jirgin F-35 wani ɓangare ne kawai na labarin. Babbar magana shine injinan jirage na General Electric F414. Trump na son Turkiya ta samu wannan muhimmiyar fasahar, wanda rahotanni ke cewa Ankara za ta biya dala miliyan 700 akan wannan, wanda kai tsaye zai zama farfado da aikin jiragen yaƙin da Turkiya ke yi ne ƙirar Kaan. Trump na ba wa Erdogan ainihin abin da yake buƙata, wato jirgin yaƙi mafi fasaha na zamani a duniya da kuma injinan da za su ƙarfafa jiragen yaƙin Turkiya na nan gaba. Wanda masu sauraro, wannan wani gagarumin canji ne a manufofin harkokin siyasar Amurka. Tsawon shekaru aru-aru, wata muhimmiyar ƙa'ida a Washington ita ce goyon bayan Isra'ila. Dokar Amurka ta tanaji cewa duk wani cinikin makamai zuwa ƙasashen yammacin Asiya, wato Gabas Tsakiya, bai kamata ya jefa tsaron Isra'ila cikin haɗari ba. Yanzu kuma Trump ya yarda wannan tsarin a cikin kwandon shara. Amma sai dai wannan sabuwar soyayya tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaban Turkiya na janyo firgici cikin ƙungiyar tsaro na NATO. Sakamakon akwai wata ƙasa ta uku a ɓoye da take jiran Turkiya ta samu wannan injinan, wato Pakistan. Tuni Islamabad ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya da Ankara domin samun jiragen yaƙin na Kaan, har ma ƙasashen biyu sun kafa masana'antun haɗin gwiwa. Aikin kera Kaan ya tsaya cak tun bayan fara shi a shekaru 2 da suka gabata saboda Amurka ce ke riƙe da injinan jirgin. Amma yanzu abin ya canza. Trump zai faranta wa ƙasashen guda biyu rai, wato Turkiya da kuma Pakistan. A gefe guda kuma ƙawayen Washington, wato Isra'ila da Girka, suna jin cewa an ci amanarsu. Waɗannan ƙasashen guda biyu na ganin Turkiya a matsayin babbar barazana ga tsaron ƙasarsu. Kuma su tuni suka fara amfani da jiragen F-35. Har zuwa yanzu su ne ke da rinjaye, amma idan Turkiya ta samu F-35, to fa filin dagar zai zama kunnen doki. Sai dai masu sauraro, ba kawai Trump yana juya wa ƙawayen Amurka na kusa baya ba ne, sai dai yana ɓata alaka da babbar ƙasar da ke da dabarun ƙawance da Washington a nahiyar Asiya. Yayin da Trump ke shirin mika fasahar injinan jirage ga Turkiya, ita ma India tana son irin waɗannan injinan na General Electric F414 domin shirinta na jiragen yaƙi masu fasahar stealth da take kerawa na AMCA. An rattaba hannu kan yarjejeniyar tun a shekarar 2023, sai dai a yanzu an samu wata 'yar tangarɗa domin kamfanin ƙera injinan na Amurka an wayi gari ya ƙara farashin da kashi 300, wanda hakan ya tilasta dakatar da shirin da India ke yi domin nazarin wannan cinikin. A taƙaice dai yanzu masu sauraro, idan kun fahimta, ƙasar Turkiya wanda ta ba wa 'yan ta'addan da suka kashe sojojin Amurka mafaka za ta iya samun injinan Amurka. A yayin da ita kuma Indiya, ƙasar da suke da tsarin dimokuraɗiyya iri ɗaya da na Amurka, an ninninka mata wannan kuɗin domin kada ta samu injinan. Sai dai gaskiyar da masu sharhi ke cewa ita ce dalilin wannan soyayya ta Trump ga Erdogan ba wai ta samo asali bane sakamakon wani gagarumin tsarin siyasa. Sai dai ta samo asali ne daga ra'ayin shugaban Amurka na kasuwanci wanda ya samo asali daga harkar filaye da gidaje da ya yi a Amurka. Amma babbar tambaya a nan ita ce, har zuwa yaushe ƙawayen Amurka za su ci gaba da juya wannan sauyawa ta Trump? Turkiya na iya samun jiragensu da injinansu a cikin wata mai zuwa, amma a lokaci guda kuma a yanzu ƙungiyar NATO ta fi kowanne lokaci rarrabuwa, yayin da ita kuma Isra'ila ke jin an ci amanarta. Yanzu kuma bari mu duba wani asiri da ya fito fili wanda Netanyahu da kansa ya sanar da cewa bai sanar da Amurka ba lokacin da ya fara yaƙi da Iran. Sai dai bari mu buɗe da maganar Netanyahu. Ga abin da ya ce: "Dama dai na gaya musu cewa suna son hallaka mu ne tun da fari, kuma ba za mu yarda hakan ta faru ba. Wannan shine dalilin da ya samu ƙaddamar da yaƙi a Iran. Ban nemi izininsa ba, ban sanar da shi ba.
Na zartar da shi ne game da tsare-tsarenmu. Kamar yadda kuka ji, masu sauraro, Netanyahu da kansa ya bayyana a fili cewa ya yi kunnen uwar shegu da matsin lamba da Trump ke masa kafin ya kai hari Iran. Yana mai alfaharin cewa ya ɗauki matakin ne da ƙashin kansa maimakon jiran umarni daga Washington. Ya jaddada wannan ta hanyar cewa bai nemi izini ba don gudanar da aikinsa a ƙasar Iran. Yana mai nuna kanshi a cikin gidan Isra'ila a matsayin shugaban da ya ɗauki tsauraran matakai a karan kansa domin kare Isra'ila. Netanyahu ya sake shan alwashin cewa Iran fa ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba muddin yana kan kujerarsa ta Firayim Minista. Yana mai ƙarfafa tsohuwar matsayarsa kan burin Iran na mallakar nukiliya. Game da Lebanon kuma, yana nan kan burinsa, inda ya ci alwashin cewa zai ci gaba da riƙe yankin da sojojin Isra'ila suka ƙwace a kudancin ƙasar Lebanon. Tare da cewa dakarun Isra'ila, wato IDF, suna da cikakken 'yancin gudanar da ayyukansu a wurin domin kare al'ummomin arewacin. A lokaci guda kuma, Netanyahu na kaddamar da gagarumin shirin gina dakarun soji na sama da dala biliyan 100 nan da shekara 10 masu zuwa, da nufin kafa masana'antar kera makamai ta Isra'ila mai cin gashin kanta da kuma yin shi don babban yaƙi na gaba. Ku saurari abin da ya ce. Kun san abin da suka ce mana? Cewa suka yi wai kada ku shiga yankin Rafa saboda shugaban Amurka Donald Trump zai daina baku makamai. Ya ba mu goyon baya a farkon yaƙin, amma ba mu da zaɓi, za mu shiga. Kuma idan ta kama za mu yaƙi da dukkan ƙarfin da muke da shi, saboda akwai lokutan da ya kamata ka san yadda za ka gaya wa koda shugaban ƙasar Amurka ne irin madafun ikon da ya kamata ya tsaya a kai. Lokacin da na je wajen shugaban Amurka Donald Trump 'yan makonnin da suka gabata, na gaya masa cewa za mu shiga ƙasar Iran saboda ba zan tsaya jiran waɗanda suke yi mana barazana ba, waɗanda suke bayyanawa ƙarara cewa za su halaka mu. Dama tun fari na gaya masa cewa suna so su halaka mu, ba kuma za mu taɓa yarda da hakan ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka fara yaƙin. Ban nemi izini ba, sanar da shi kawai na yi tsare-tsarenmu, kuma na yi farin ciki matuka shi ma da ya bi sahunmu a ƙarshe. Kuma a nan ma sauraro za mu fahimci cewa wannan gaskiyar da Amurkawa suka yi ta yaɗawa na cewa Isra'ila ce ta ja Amurka cikin wannan yaƙin, har Netanyahu ya fito ya musanta a farkon yaƙin, yanzu ya tabbatar da ita da kansa. Sannan tambaya a ƙarshe ita ce, shin waɗannan kalamai na Netanyahu suna nuna cewa nan gaba kaɗan Isra'ila za ta iya watsar da maganar shugaban Amurka Donald Trump su ci gaba da yaƙi a Lebanon, ko za su ci gaba da yi masa biyayya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Magana ta gaskiya jama'a, Iraniyawa sun fi kowa sanin hukumarsu da kuma yadda ƙasarsu take. Sannan mutane ne wayayyu waɗanda ba za su taɓa bari ƙasar nan ta kubce a hannun 'yan gwagwarmaya ba. Wato wannan juyin juya halin da aka yi, in dai Iraniyawa suna nan, kuma suna kallon halin da duniya take ciki, suna ganin yadda Amurka take lalata ƙasashe, to lallai mutanen nan ba za su taɓa bari ƙasarsu ta faɗa a hannun Amurka ba. Saboda me yasa? Saboda yadda rayuwa take da sauƙi a nan Iran. Yanzu na kalli wani rahoto ne da Iran ta ƙara, gwamnati Iran ta ƙara ware wasu maƙudan kuɗaɗe akan abin da take yi na baya na ba da basussuka ga 'yan ƙasa. A nan Iran akwai tsare-tsare da suke da shi na ba da bashi. Kusan komai na rayuwa a nan Iran ana ba da bashinsa, kama ga gida, mota, aure da kasuwanci. To a wannan karan, tun farkon fara wannan yaƙin, an ce an ninninka bashin da ake ba su fiye da yadda ake ba su a da. Za a baka bashi ka je ka yi aure, za a baka bashi ka je ka kama gida ko ka sayi gida, za a baka bashi ka sayi mota ko ka sayi mashin, za a baka bashi ka ja jari. Kuma nan Iran suna da wata abu na ka'ida ne zan ce ko kuma dai na al'ada, wanda in mutum zai aure za ga sai ya mallaki gida ko ya mallaki mota. Sannan kuma su aiki baya wahala gaskiya, sai dai in baka yi karatu ba. Rayuwa ba ta wahala a nan, da diplomar ka za ka samu aiki, ba sai ma ka je daga digiri ba. Sannan su ba sa tsayawa a fannin abin da ya shafi karatu. Za ga yaro matashi sai ya ce maka shi dakta ne, professors kuma ba a magana. Sannan karatu suke mai inganci. Kuma suna, in kana kallon labaransu, za ka kalli ana kunna, ana yawan documentary din irin ƙasashe kamar su Iraki, su Libya, su Afghanistan, da irin ƙasashen da Amurka ta shiga ta lalata su, da yadda 'yan Afirka suke rayuwa. Za ga ana musu documentary suna gani.
Wato shine abin da ake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. To amma lalle hukumar ƙasar Iran da kuma jagoransu na addini lalle suna yin iyayensu domin su ga cewa 'yan ƙasar sun yi rayuwa cikin walwala. Kar ku manta, ruwa wannan kan sauƙinsa ma za ka iya cewa ma ba za mu kwatanta shi ma da yanayin yadda yake a Najeriya ba. Fetur ku a nan Iran ya fi araha akan ruwa. Inda ruwa za ka siye shi babbar jarka lita 1.5 toman 25. Shi ko ruwa, abin nan mai, lita 1 bai wuce toman 5 ba. Kun ga ya ninninka shi kenan. Sannan gas shi ko wiring ɗinsa ake yi kowane gida, sai dai kawai ka kunna, ba ruwanka da matsalar gas. Yanzu mu da muke ka abin foreigners, ɗalibai, akwai waɗanda sun yi aure a cikinmu, amma an ka je gidajensu za su ce maka su rabon ma da in an kawo musu bill ɗin wuta, abin nan gas ma, sai ga bai wuce a ce ma 200 ba ko 300 a kuɗin Najeriya. Haka kawai kyauta ake baka. Wannan man da ba ɗan ƙasa, to ina ga ɗan ƙasa fa? Da haka rayuwa tana da mugun sauƙi a nan Iran. Kuma mutanen nan sun fahimci gwamnatinsu, sun fahimci yadda ake tafi da al'amarin ƙasar, sun aminta. Shi yasa ko da yaushe za ku kalle su akan titi. Da haka duk ƙasar take taimakawa al'ummarta, za ku cewa 'yan ƙasar suna dagewa su tashi haikan domin ganin su cewa sun tsaya a bayan ƙasarsu. Gaskiyar magana, rayuwar da muke a Najeriya, wallahi rayuwa muke irin ta 'yan wuta. Ba mu da maraba da rayuwar da muke a wuta. Wallahi ina da burin na koma gida Najeriya domin na ci gaba da aiki na a can, amma ko da yaushe tunanina shine in na je na zan samu aikin yi. Wannan shine tunanin duk wani wanda ya fita ya je karatu ƙasar waje, shine in na dawo ƙasa ta bani aikin yi, a'a, ya zan yi da rayuwata? Wannan shine duk tunanin duk wani ɗan boko. In za ka tattauna da shi anan ko wani mai karatu a ƙasashen waje, ka tambaye shi menene tunaninsa, abin da ke zuwa baya ransa in ya gama karatu, zaka ya ce fargabarsa shine ya koma ƙasarsa ba shi da aikin yi. Amma mu alhamdulillahi, alhamdulillahi, mu tunaninmu ya sha bamban da waɗanda ba su samu tarbiyya irin ta addini ba. Mu mun yi imanin cewa ko baka taimaka domin ka samu kuɗi ba, to za ka taimaka al'ummarka domin ka samu lada. Da wannan tunanin muke so domin mu zo mu taimakawa 'yan ƙasar mu ta Najeriya. Amma tabbas rayuwar da muke a Najeriya rayuwa ce irin ta 'yan wuta wallahi. Kullum da jiya da gobe da yau gwara gwara jiya, haka ake rayuwar. Allah Ubangiji ya ba mu mafita. Amma tabbas muka ci gaba da rayuwa a irin wannan yanayin da muke ciki, ƙasashe da yawa za mu gani cewa suna ci gaba kuma suna samun walwala ta rayuwa. Amma mu kullum muna cikin kunci, abinda mutum zai ci ma yana gagararsa. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi din. Allah ya taimake mu da taimakonsa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yamma a cikin wannan lokaci mai albarka. A tun safe da muka yi muku post muka ce mun bincika, mun bincika, mun ga wani abu da ke tafiya, insha Allah kamar yadda kuka sani za mu watso muku da shi. So abin da ke tafiya a nan gurin shine a mataimakin shugaban kasa wato Pete, shugaban ma na shugaban mataimakin shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, mataimakin shi Pete ya ce to dama su yanzu a shirye suke, ba za su bari cewa wai Iran ta ƙara kulle wuri da sunan sun yi blockade ba. A daidai lokacin da kun san tsakanin takun saka ɗaya shiga tsakanin su da America, wanda Donald Trump ya ce to shi bai san ta inda zai bullo wani al'amari ba. Idan ya bullo nan sai su kulle nan. Wa'annan mutanen ya ce they are very intelligent, wai suna da kaifin basira. A shine kuma Abbas Araghchi ce to America ta sani daman kuma suna shirye kuma da yiwuwar za su ƙara koma yaƙi ka'in da na'in. A daidai lokacin da ba tsohon shugaban ƙasan Amurka wato Barack Obama yake cewa tun yana kan mulki Netanyahu ya dinga tilasta mashi cewa ya shiga yaƙi, ya shiga yaƙi, amma ya ƙi shiga saboda ba shi ke mulki ba, shi karan kan shi ke mulki. Don me yasa wani shugaban ƙasan wata ƙasa ko prime minister wata ƙasa zai dinga tilasta mai ya shiga yaƙi? Ya ce to wannan yaƙin da kuke gani shirye ne ya daɗe da shiryuwa tun lokacin shi ake wannan shirye wannan abu, amma da yake shi ɗan Democrat ne ba ɗan Republican ba ne, so saboda haka shi bai gaji yaƙi ba, shi yasa bai yi wannan yaƙin ba. Ya ce amma dama suna da shirye abin a ƙasa ya daɗe. Netanyahu shi babban burin shi a kawai ɓangaren ƙasashen Larabawa nan domin su samu arzikin da suke buƙata kuma su mamaye ƙasa, domin ƙasar da suke ciki suna ganin cewa ta yi masa ƙasan dama wannan ƙasa ne nasu, an masa alƙawari domin su ne suka fi kowa cancanta da bauta. Saboda haka sun daɗe tun shekaru da yawa. To ana irin wannan yanayi tsaka mai wahalar ne sai aka ga cewa Netanyahu yanzu dai ana tunanin cewa ina yake, ina ya ɓace, ba a gan shi ba. Ana tunanin cewa to ko wannan harin da aka kai ya sa da shi ne. Kada ku manta fa Iran ta kai wani hari yanzu ɗazu-ɗazu nan, ta kai wani mummunan hari inda kusa da a gidan yari na Isra'ila. So ana tunanin cewa ya taɓa gidan yarin, har ma ana tunanin cewa an su fito sun gudu a wannan gidan yarin da aka ɗaura wa'ansu 'yan Palestine wanda suka yi 1000 a ciki.
Wanda ake cewa aka suka ce a yanke musu hukuncin kisa gaba ki ɗaya, amma har yanzu kisan bai yiwu ba. To wannan abubuwan ne yanzu Iran take ƙara gargaɗin Isra'ila, ta ƙara gargaɗin Amerika cewa yaƙi fa za a yi katsalin din, matuƙar ba za su janye akan abin da suke buƙata ba, to su ma ba za su samu abin da suke so, sai dai a koma ga yaƙi, domin su sun yi regaining jikinsu ya dawo, kuma komai sun ƙara tattalin shi, dama sun san cewa da wahala a shirya. To saboda haka nan da an jima ko zuwa dare, in har dai ba a samu matsala ba, to yaƙin fa zai ci gaba da rincaɓewa kuma a koma gidan da aka fito. Allah shi kyauta. Wannan shine abin da ke faruwa. Wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Amerika dai har yanzu ta kasa shiga Iran, sannan kuma Iran ba za ta barta ta shiga cikin Amerika ba, sannan kuma Amerika dai na ci gaba da tafka asaran da ta saba tafkawa. Har yanzu ba ta samu wani riba kwara ɗaya ba akan rahoton da suka ba da.
Allahu akbar kabiran, Allah mai girma. Kakakin majalisar wakilai na ƙasar Iran, wato Muhammad Bakir, ya maida wa ƙasar Amerika martani game da cewa da suka yi dole sai ƙasar Iran ɗin ta sayi kayayyakin ƙasar Amerika da kuɗaɗenta da aka saka mata bisa yarjejeniyar da aka yi na tsagaita wuta, wanda Muhammad Bakir ɗin ya fito yake hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba, dole a ba su kuɗinsu ba tare da wani sun je sun sayi wasu kaya ba, ba su amince da sai sun sayi kaya a gurin Amerika ba. Saboda haka dole a ba su kuɗinsu ko kuma wannan yarjejeniya ya zama cewa babu ita kuma ba za a sake zama ba. Allahu akbar kabiran. Wato mutanen nan ba za su taɓa canzawa ba, kullum sai sun dinga zuwa da renin wayo kamar yadda suka saba, su mai da mutane ba san me suke yi ba. Kuma alhamdulillahi, jamhuriyar musulunci yanzu sun riga sun buɗe mata idanta a fannoni daban-daban, wanda a yanzu nan ba su isa ba. Duk yadda suka zo da al'amari, jamhuriyar musulunci ba za ta ƙyale ba ta ɗaga musu kafa, dole sai ta sa su a gaba, ita ma ta nuna musu cewa tana da ra'ayi, tana da manufa, kuma dole a bi ra'ayinta, a bi manufarta. Allahu akbar kabira. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya kaskantar da kafirci da kafirai.
Isra'ila ta ce ta shirya kai hari ƙasan Yemen. Ministan tsaron ƙasar Isra'ila, Israel Katz, da kuma Chief of Staff na ƙasar Isra'ila, Eyal Zamir, sun yi meeting inda suka ce sun shirya tsaf za su kai hari wa ƙasar Yemen, wato 'yan Houthis wanda ake irin su Ansar Allah. Sun ce za su kai wannan harin ne saboda ƙasan Houthis sun matsa musu da kai hari wa jiragensu a Red Sea. Sun ce za su kai hari. Idan kuka iya tunawa, last week shugaban ƙasan Somaliland ya kai ziyara ƙasan Isra'ila, inda Benjamin Netanyahu da kuma shi Minister of Defense ya karɓe shi, inda suka tattauna. Sun tattauna akan abu biyu ne. Na farko shine Isra'ila su ne ƙasa na farko da suka yi recognizing ƙasan Somaliland a matsayin ƙasa bayan ta samu 'yancin kanta, ta yi break, ta bar ƙasan Somalia a 1991, ta samu 'yancin kai a June 1st 1960. Somalia ta samu 'yancin kai a July 26, 1960. Ƙasa ɗaya ne, yare ɗaya ne, al'umma ɗaya ne, amma sai dai Somaliland ƙasan Ingila ne ta rene su, su kuma Somalia ƙasan Italy ne ta rene su. Shi yasa ya zama na cewa suna amfani da Turanci, dukkan su suna amfani da Somaliya, yaren Somalia, sannan kuma suna amfani da Turanci. Sannan su wayannan Italy ne ta rene su, kuma sun yawanci gaba ɗaya sun fi amfani da Larabci, suna amfani da yaren Larabci. To idan kuka iya tunawa shine Somalia yana kusa da Yemen, tsakanin su ruwa ne ya raba su, bai wuce 260 km ba. Inda ma ƙasan Isra'ila take so ta kawo sansanin sojanta a Somalia, an ce bai wuce 100 km zuwa ƙasan Yemen ba. To dalilin ziyaran Abdurrahman Muhammad Abdullahi, shugaban ƙasan Somalia, zuwa ƙasan Isra'ila shine tattaunawa shine ƙasan Isra'ila su ne ƙasa na farko a United Nations da suka yi recognizing ɗinsu a matsayin ƙasa. Sannan kuma ita Isra'ila tana da ɓoyayyen manufa, amma ta bayyana manufanta wa ƙasan Somaliland. Manufanta shine mu muka yi recognizing ɗinku, mu ne na farko da muka yi recognizing ɗinku a matsayin ƙasa, amma muna so ku ba mu sansanin soja saboda muna so mu yaƙi Houthis na ƙasan Yemen. Shine babban manufa. Kuma sun samu goyon baya daga shugaban ƙasa. Kuma yanzu haka labari ya nuna cewa watan shidan nan sojojin ƙasar Isra'ila sun je har sun fara ƙoƙarin yadda za su gina wannan sansanin soja a ƙasan Somaliland. Sai dai Somalia sun ce suna kira wa ƙasashen Larabawa, sun ce su yanke hulɗa da Somaliland. Somalia, shugaban ƙasar Somalia ya ce a yanke hulɗa na siyasa da kasuwanci, duk wani ƙasar Larabawa su yanke hulɗa da Somaliland.
Kasuwanci ne, siyasa, duk su yanke hulɗa da su, saboda sun ci amana, sun je sun haɗa siyasa da kasuwanci da ƙasar Isra'ila. Sai dai kamar yadda na gaya muku cewa su ma Houthis sun yi magana, inda suka ja kunnen ƙasan Somaliland cewa suna gargaɗi kar su yadda su ba da sansanin sojansu wa ƙasan Isra'ila a yaƙe su. Hakan ba ƙaramin barazana ba ne gare su. Duk abin da suka ga barazana gare su, su kuma ba za su yi wasan kai hari maza maza wurin kai hari wannan abun ba. So kamar yadda na gaya muku ce shine Isra'ila yanzu ta yanke hukunci za ta kai hari a ƙasan Somaliland. Kuma Somaliland is part of Somalia, amma sai dai they are breakaway country. Su suka fice daga ƙasan Somalia, amma har yanzu Somalia suna irin su ƙasansu ne, amma sai dai su suna irin su ƙasan, suna da ƙasansu, suna da babban birnin su Hargeisa. Su kuma Somalia Mogadishu, su kuma wannan Hargeisa shine. Su wayannan suna cewa su ƙasansu Somaliland, su kuma wannan suna cewa Somalia ne, babu wani Somaliland, duk ƙasa ɗaya ne Somalia. Su kuma suna cewa ƙasa biyu ne, saboda ƙasan Isra'ila sun yi recognizing ɗinsu a matsayin ƙasa tilo. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Donald Trump ya tona ma ƙasar Amurka asiri akan dalilin da ya sa ya yi signing yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar Iran, a yadda ya ce da ba su yadda sun sa hannu akan wannan yarjejeniyar zaman lafiyan ba, da rumbun man fetur na ƙasar Amurka zai ƙare a cikin sati 2 ko kuma sati 3. Sannan kuma ya ci gaba da cewa duk wanda suke tunanin su masu wayo ne, wai yayi kuskure da wannan abu. Ya ce inda a ce bai yarda da wannan yarjejeniyan ba, da duniya gaba ɗaya, musamman ƙasar Amurka, za su shiga cikin bala'i. Wato wannan ya zama wani babban tona asiri ne ma ƙasar Amurkan. Dalili ko shine Marco Rubio, sakataren harkokin wajen shi, da wasu magoya bayan shi da suke tsaya wajen sun yi mamakin wannan maganan da ya faɗa. Wannan magana da ya kamata ya zama sirri ne, Donald Trump ya je faɗa. Wato idan kai wawa ne, gwara kai shiru da ka buɗe bakinka. Wannan shine abin da ya faru da shugaban ƙasar Amurka. Kuma sannan wannan ya sake bankaɗo wani sirri wanda duniya ba sani ba, wanda ake cewa Amurka su ne ƙasar da suka fi kowa man fetur da gas a duniya. Wato wannan ya nuna cewa wannan ƙarya ne. Dalili ko shine bayan tunƙaho da ƙasar Amurka suke akan sun fi kowa man fetur, ga Venezuela wanda suka ƙwace su, wanda ake cewa Venezuela ita ce ƙasar da ta fi kowa reserve na man fetur a duniya, kuma da ƙasar nan da ƙasar Amurka, kuma still a ce wai man fetur ƙasar Amurka zai ƙare a kwana 2. To wannan zai nuna muku cewa wannan Strait of Hormuz ko kuma ƙasashen Larabawa su ne suke ba ma duniya man da take amfani da shi kusan kashi 70. Idan ka tsayar da Strait of Hormuz, to tabbas ka tsayar da tattalin arzikin duniya gaba ɗaya, tunda Amurka sun ta alfahari, suna bugun ƙirjin, suna cewa ai da ba su ma tafi ma yaƙin Middle East ba, tunda su ba sa buƙatar man Middle East. To Donald Trump a maganar da ya faɗa ya tabbatar da wannan abun ƙarya ne. Kuma sa'an nan a yau Juma'a mun tashi da safe cewa Iran sun ce ba za su tafi ƙasar New Zealand ba ne ko Pakistan su je su sa hannu a wannan yarjejeniyan kamar da JD Vance da Ghalibaf da za su je. Dalili ko shine ƙasar Isra'ila dama ba ta son wannan deal ɗin. Na ga muku dama yan Amurka tana duba ma Isra'ila, Isra'ila ba ta duba ma ƙasar Amurka. A yanzu da ƙasar Amurka take matuƙar buƙatar Isra'ila saboda ta rufa ma kanta asiri ta yi wannan sarandan, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon, wanda Iran suka ce ba za su je su sa wannan hannun ba. Amma daga nan zuwa anjima duk wani abin da ya zo za mu sake zuwa mu sanar da ku. Wanda suke cewa Iran tana buƙatar nuclear bomb domin ta yaƙi ƙasar Amurka, bisa ga importance ko kuma da amfanin Strait of Hormuz a wannan yaƙin, ya nuna cewa Iran ma ba ta buƙatar nuclear weapon domin ta tarwatsa ƙasar Amurka. Datse Strait of Hormuz da kuma Bab el Mandeb, wato kogin hawaye wanda ake kira kogin hawaye, shine babban nukiliyan da ƙasar Iran za su yi amfani da shi, kuma ya zama babban leverage wanda Iran za su yi amfani da shi su juya duniya. A yanzu haka Donald Trump ɗin dai bayan ya tona ma ƙasarsa asiri, yana matuƙan baƙin ciki da jin haushin Benjamin Netanyahu, wanda zai iya jawowa da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila su barranta, su rabu kenan. Allah ya kiyaye.
Wato in dai gidan cin kai ne, in kuna so ku san waye ya fi shugabannin cin kai na duniya ga baki ɗaya, an ku samu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, an gama. Dama a kwanaki muna ta kawo muku videos kala-kala abubuwan da yake yi na hauka. Wannan ma sabon bidiyo ne na haukansa da yake yi a cikin bainar taron jama'a. Wai shi nan yana ganin burgewa ne. Ku saurare shi ku ji wani irin hauka yake yi.
Gets him, and she gets him. And the mother's screaming, Darling, I love you, darling. And the father's looking, saying she has no chance. And she's like this, you see it.
Dai dama mun san irin wannan haukan ba shi da magani. In ma haukan ne na gaske, to Allah ci gaba da nutsar da shi a cikin haukan nan. Kuma in kuma to ba haukan bane ba, hauka ne kurin na haukan hankali, to Allah ya ci gaba da barin shi haka, amin. To Ibrahim Zulfikar fa wanda muka sani, ba wannan gayan na wanda baya dariya kenan, damusa kenan. Wannan shi yake razana duk lokacin da ya saki bidiyo, sai ya razana mutanen Tura wannan da wayannan mutanen Yahuda nan, suna jin tsoron shi sosai. Gayan nan baya wasa, baya dariya, duk abin da ya faɗa haka ne. Ya ce a yi wa wani jirgi ko jiragen yaƙi da yake suna numfasowa zuwa Strait of Hormuz, ya ce akwai hukunci, katoton hukunci da suka tanada wa irin jiragen nan da suke ƙoƙarin su wuce ta Hormuz. Wannan jiragen yaƙi ne suke ƙoƙarin za su wuce ta Hormuz, kuma Iran ta ce yanzu Hormuz a kulle yake, babu wani ɗan iska da isa ya wuce ba tare da izinin sa ba, musamman ma a ce jirgin yaƙi. Don haka an yi wannan jirgin warning, kuma jirgin yaƙin nan na Amurka ne. An ce wallahi ya fice, kada ya sake shigo ta Hormuz. In ya shigo kuma, to abin da ya faru da jiragen baya, to shi ma zai faru da wannan jiragen. Don haka a kiyaye. Wannan gayan baya wasa wallahi, bai taɓa fitowa yayi magana ba, kuma ga ya fito yayi magana, to abin an kai su ƙarshe ne. Duk maganar da yake baya ƙarya, baya wasa, baya yin magana biyu, magana ɗaya yake. In ya ce zai abu, zai yi, kuma babu wanda ya sai dakatar da shi.
Wai ba ku tambaye ni ina aka kwana akan maganar shugaban ƙasar Amerika zai kai ma North Korea hari ba? Gurin mai haɗari fa, mutum mu dan gajere. Ba ku ji lamarin kamar an yi ruwa an ɗauke ba? To bari ba ku labarin menene ya faru. Wato ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun gama tsara yadda za su kai ma shugaban ƙasar North Korea, wato mai suna Kim Jong Un, hari a babban birnin su. Kamar suna sun tsara ne kamar yadda da suka yi a ƙasar Iran, suka kai suka kashe shugaban addinin Musulunci na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, haka suke so su ma North Korea. Kun san me North Korea ta aikata? North Korea tunda ta ga barazanan ta yi yawa, ta ga kamar ita ne za a ranga mata barazana. Bar ku ji abubuwa guda uku masu mahimmanci da ƙasar North Korea ta aikata. Na farko, North Korea suka ba da sanarwar cewa a ƙirƙiri nukiliya ba adadi, ai overtaking ɗin war su duniyan ma ka faɗi za su ma overtaking. Na muku bidiyo kwanaki. Na biyu, North Korea ta fitar da wani tsari: idan aka kashe shugabanta ko aka kashe wani babban soja, martanin farko da za su kai wa wannan ƙasan da suka kai musu wannan hari, da suka kawo musu wannan harin, nuclear warfare ne, harin nukiliya ne. Kun ji na biyu. Sannan North Korea ta fitar da tsari irin na ƙasar Russia. Russia na da wani tsari mai suna Dead Hand, wanda idan an kashe shugaban ƙasa, an kashe duk wani babba a ƙasan, zai yi automatically zai activate ɗin kansa, zai kaddamar da hari da duka ƙasashen Europe da duk ƙasan mari da suka riga su sashi a cikin tsarin. To yanzu ita ma North Korea ta fitar da irin wannan tsarin. Idan aka kashe shugabanta, shi ya ɗan sha bamban na Russia da North Korea. Shi na North Korea, daga zarar an kashe shugaban North Korea ko wani babban soja a ƙasar North Korea ko dai wani mai mukamin gwamnati a ƙasar North Korea, automatically baya buƙatan izinin 'yan ƙasa ko wani babba a ƙasan na ya kai har makamin nukiliya. Direct zai kai har makamin nukiliya ne. Kuma idan ba ku manta ba, North Korea na da intercontinental ballistic missile, wato ICBM.
Yo, to hauka ake yi. Ƙasar su fa ta ci gaba, irin ƙasashen mu ba ne. Wato bayan Amurka ta ce za ta saka ma Jamhuriyar Musulunci kuɗaɗenta, ta ce amma sai ta sayi kayan abinci da wannan kuɗaɗen da za a saka ma Iran. Wanda shugaban majalisar dattijan ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato Muhammad Bagher Ghalibaf, ya ce Amurka ce fa take fitar da waken GMO, ma'ana wake mara kyau mai illa. Tana fitar da wannan waken a yadda yake nufi, to muka san iya abubuwan da take fitarwa marasa kyau, balle mu je mu ce za mu sayi kayan abinci a hannunta. Babu yarda da har za mu je mu sayi kayan abin da za mu ci daga Amurka. In ji inda suka san me suke yi. Wannan shine gaskiya. Da zafi zafinta, labari mai zaƙi mai garɗi, wato JD Vance, wato mataimakin shugaban ƙasar Amurka, ya ce kaf ƙasashen Larabawa ba ƙasar da ta kai ƙasar UAE wato goyon bayan ƙasar mamaya a cikin wannan ƙungiyar, wato ta wannan Larabawan. Ya ce amma tana tattaunawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Kuma abin haushin ma shi a gurin wai tana tattaunawa ne da IRGC, wato ƙungiyar juyin juya hali ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Kuma ya ce game da tattalin arziki suke tattaunawa. Sannan kuma tana duba yadda za ta ƙara zuba hannun jari mai kauri. Wannan abin shi bai mai daɗi ba, mu kuma ya mana daɗi, saboda ai sun gane shi shayi ruwa ne, gara ma su tsaya su je su haɗa kansu ya fi musu. Wannan shi ne. In Allah ya yarda haka za ku ta fitowa da rashin nasara. Wato a daren yau ɗin nan ƙasar mamaya ta yi yunƙurin ƙwace garin Beit Yahoun da ke kudancin Lebanon.
Wanda Hezbollah ta yi ƙoƙari ta kore ta, ta hana ta, wanda ta jikkata sojojinta sosai, wanda tuni aka ɗebe su. Kusan ba sa cewa sun mutu, sai dai su ce sun ji raunuka sosai. To sun ji raunuka sosai, an ɗebe su a jirage, an gudu an kai su cikin ƙasar mamaya, ana ta ana musu magunguna. Wanda suka ce ɗin kenan sun ji raunuka ɗin. To shine fa take ta kai hare-hare cikin wannan lokacin, amma dai jikinsu yana gaya musu, duk da suna ɓoyewa fa. In kuka ji sun ce an samu raunuka, to fa abin ba ƙaramin abu ba ne. Jirgi biyu aka cika wanda aka ɗibi mutane aka tafi a kai su wurin magani. Allah ya bawa Lebanon nasara akan waɗannan mutane. Da zafi zafinta labarai ne guda biyu. Wato labarin da ya min daɗi, wanda yadda naga ana samun alaƙa sosai tsakanin Pakistan da Rasha. Ni duk wanda zai guji wa'ancan mutanen yamman jin daɗi nake. Wato sun yi zama na 12 kenan daga samun haɗin gwiwar tsakanin Pakistan da kuma Rasha. Kuma wannan sun tattauna ne akan yadda za a magance ta'addanci da wasu abubuwan da yake wannan yankin. Abin da yasa suka yi wannan zaman kenan, wanda kuma nan gaba za a yi shi ne a Moscow, a Rasha kenan. Wanda wannan sun yi shi ne kuma a cikin Pakistan, Islamabad. Sai labari na biyu, wato Jamhuriyar Musulunci ta ce yammacin duniya ba abin da ya kawo yankin su face kwaci da rashin zaman lafiya. Kuna ganin haka ne abin da Jamhuriyar Musulunci ta faɗa? Kuma ya kuke ganin alaƙar Pakistan da Rasha?